Yanzu abokin rayuwata za a kau da shi a kusa da ni. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi ba a doron ƙasa.
Fatima, ya kamata ki wa kanki da kanki adalci. Duk ɗan adam da kika gani a rayuwa yana rayuwa ne daidai iya lokacin da Allah ya ɗiba masa a rayuwarsa ta duniya. Ba ƙaramin kuskure ba ne mutum musulmi ya tunanin kashe kansa don ya rasa wani nashi a duniya. Wannan kuskure ne kuma karki da ki sake. Kin ji?
Mutumin nan ya taimaki rayuwata. Ba da mugun nufi yake tare da ni ba. Don me za a aikata masa irin wannan mummunan abin ba tare da laifinsa ba? Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
Fatima, ita fa duniya da kika ganta nan, wasu su zo ne su koma sannan wasu su zo. Idan ɗan adam zai yi tunanin gware ya bar duniya sakamakon wani nashi ya mutu ko an kashe shi, da duniyar bata kai iwar haka ba. To amma bari mu gaya miki wata magana. Kin ganki yarinya ce karama, kina da sauran lokuta a gabanki. Ba mamaki mai taimakonki a rayuwa bai ma zo ba tukun. Kuma ina miki fatan alkhairi, Allah ya kawo shi da gaggawa. Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri. Fatima, na lura da ke a 'yan kwanakin nan biki damu da cin abinci ba. Abinci da kika girka jiya ina lura da ki biki ci ba, haka kika kwana. Breakfast na yau biki amfani da shi ba, kuma yanzu haka na tabbata biki ci abinci ba. Me yasa kike nema ki dora kanki damuwar da take nema tafi ƙarfin ki ne? Abin da ke lulluɓa a cikin zuciyarki kina nema ke zama miki damuwa wadda ke biki san a ina zai sauke ki ba. Ke fa yanzu abin da ya kamata ki shine ki gode wa Allah da ya sa hasken idanunki suka dawo, kike kallon kyan da Allah ya wa duniya. Ko da wannan kaɗai ya kamata ki gode wa Allah, ba ki tsaya kina tunanin wani abu na daban ba. Ki kiyaye, ni doctor ne, na fi ki sanin abin da zai je ya dawo. Ki daina wannan tunanin, na gaya miki.
Abba, babu mafi daɗin duniya a tattare da ni irin Nawaz. Amma sai gashi yanzu baya tare da ni.
To yanzu me ya kamata ki yi?
Barka da zuwa.
Lafiya, na gajiya.
Barka da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah, san da zuwa.
Ga 'ya'yan naka.
A'a. Lafiya, ina gajiya. Saurayi. Karɓi karɓi. Ya gajiya. You're welcome.
Lafiya.
Please.
Na gajiya.
Ku zauna. Sit down, sit down, sit down.
Dr. Ahmad? Wace ce wannan? Ba san ta ba.
Wato wannan sunanta Fatima.
Na'am.
Ba ta daɗe da zuwa hannuna ba, kuma ta zo hannuna ne a matsayin ba ta da kowa, ba uwa ba uba. Ni na zama gatanta, kuma ni ne ubanta, ni ne uwarta a yanzu halin da ake ciki. Ka ganta nan.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Amin.
Dr. Ahmad, dama akwai magana da nake so za mu yi da kai.
Sure.
Tun daga yara mu dan koma gefe.
To shikenan, bismillah, bismillah. Yeah. Please, ku karɓi duk abin da kuke so. Lala, a ba su duk abin da ya dace. Carry on.
Zan iya zama?
Ba damuwa.
A gode. Powerhouse Dala. Fatima, yayin da na ganki, idanuna suka yi tozali da siffarki, zuciyata ta yi nazari a kanki, sai na fara ji a jikina na sanki. A ina na sanki? Yaushe na sanki? Tana iya yiwuwa yau ne Allah zai kulla alaƙa tsakaninmu har na sanki. Sanin gaibu sai Allah maɗaukakin sarki.
To. A gaskiya ni dai ban san ka ba, sai dai in kai ne ka sani. Saboda ni duk wanda na sani nakan gane shi ne ta wajen muryarsa. To na tabbata da na taɓa sanin ka, da zan gane ko ta wajen muryarka.
Haka ne, makaho ko makauniya su ne waɗanda Allah yake baiwa ikon gane wanda suka sani ta sautin murya. Wannan kuma iko ne na Allah maɗaukakin sarki.
Ka ga malam, kar ka wuce makaɗi da rawa. Magana ma da ni da kai ya haramta.
Yau ga abin mamaki. Abin mamaki. Bari in samu wani abin da za mu
Yaya Mazduk, na ga zuciyarka ta faɗa ƙangin soyayya. Don kuwa na fahimci kana son 'yar gidan Dr. Ahmad Tsoho. Me zai hana ka yi mata tayin soyayya a gare ta?
Bana tunanin zan iya sace zuciyarta kamar yadda ta sace zuciyata. Cewa fa ta yi kan na shige makaɗi da rawa, kuma magana da ni a wajenta ya haramta.
Kada wannan ya sa zuciyarka ta karaya. Yanzu ne ya kamata ka jajirce, ka naɗa ɗamara wajen samun abin da kake so. Don kuwa ka san baka shawara? Neman uwa ta gari na 'ya'yanka da kuma samun mata irin Fatima, ai sai ka yi da gaske.
Haka ne Hindu. Fatima mata ce ta gari a wajena. Zan daɗa zage dantse in dage domin in cika burina. Ita ce sirrin raina, ita ce kwanciyar hankalina, ita ce farin cikina.
Na fahimci haka. Allah ya tabbatar mana.
Wato dama idan ta zo wa mutum amfani yake da ita tun kafin ta kubce masa.
Shi ma fa wannan yaro da ke ganin shi Masduk, yaro ne mai kima kuma mai mutunci, kuma zai riƙe ki bisa soyayya da amana. Zan so ki aminta da shi, ki kuma fahimce shi, ki kuma ba shi soyayyarki kamar yadda shi ma ya yi dakon soyayyarsa a cikin zuciyarsa ya kawo miki ita.
To amma Abba, har yanzu zuciyata ba ta raya mini Nawas ya mutu. Har yanzu tana raya min zai dawo gare ni. Ba ka tunanin idan ya dawo ya samu zuciyata ta karkata ga waninsa, ya zai ji? Ba zai ji daɗi ba. Kuma wallahi Abba, na san ban masa adalci ba. Ko ni zan la'anci kaina saboda na ci amanarsa.
Saurare ni Fatima, mace kamar ki idan sha'anin maganan aure ya taso mata bai kamata ta tsaya wasa ba, saboda kin kai manzilin da ya kamata ki aure. Abin da nake so ki fahimce ni a nan shine, ko da da aure ma mijin mata ya ɓata tsawon waɗansu shekaru, to ana iya jingina auren fa a gefe, mace ta yi aurenta ballantana. To barin gaya miki wani abu, ni dai a yanzu ba ni da wani buri a rayuwata illa in ga aurenki, shine kaɗai buri na a rayuwa.
Fatima, na san yadda zafin so yake, musamman a gurin ƴa mace. Amma kuma duk da haka ina jawo hankalinki da kuma baki shawara. Don Allah ki bar abin da ya wuce. Ya Masduk na matuƙar ƙaunarki. Don Allah ki bashi dama, saboda yana so ya aure ki.
Ni ma na fahimci haka. Amma da za ki taimaka ki yi haƙuri, ke ki yadda ki aure shi, tunda buƙatan iyayensa a yanzu su ga yaya aure.
Fatima, kin san me kike faɗa kuwa? Ya Masduk fa yayana ne, shi ya sha nono ya bar min. Ai ni babu aure tsakanina da shi. Ni dai don Allah Fatima ina roƙonki, ki bashi dama, wallahi aurenki zai yi.
Wato Alhaji, na yi iya ƙoƙarina wajen ganin cewa na tattaro tunanin Fatima akan Masduk, abin ya ci tura har yanzu.
Dr. Ahmad.
Na'am.
Mantawa da amintacciyar soyayya wadda ta lullaba zuciya yakan yi matuƙar wahala, musamman ga mace wadda ta miƙa wuya dangane da abin da take so. Sai an tashi tsaye.
Gaskiya ne Alhaji. Kamar yadda ka ce sai an tashi tsaye, insha Allah na yi maka alƙawari zan tashi tsaye haikan wajen ganin cewa na fahimtar da ita cewar mutumin da ya mutu fa ya mutu. Kuma zan iya ƙoƙari na in ga cewa na dawo da tunaninta ta amince da auren Masduk in Allah ya yarda.
Shikenan.
Ba zan iya manta abin da yake damuna ba, kuma ba zan taɓa iya cire shi a zuciyata ba. Babu lokacinsa, saboda ina da tabbacin cewa wata rana mafarkina zai zama gaske.
Fatima, ga ki a raye, abin da kike so baya raye, abin da yake son ki gashi a gabanki kuma a raye. Zan so ki tausasa zuciyarki ta yi mubaya'a ga zuciyar da ke bibiyarta. Idan kika yi haka, kin taimaki kanki, kin taimake ni, kuma kin taimaki addinin Musulunci.
Ina roƙonka, Masduk, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Ba na buƙatan ka a kusa da ni. Dan Allah, Kai haƙuri ka bar ni a haka nake so in ci gaba da rayuwata. Ba na son ka zo ka shiga cikin rayuwata ka sa shi a cikin masifa. Ban buƙatan kowa a kusa da ni. Ba na buƙatar ka a kusa da ni. Ballantana wata aba soyayyarka. Ba na so.
Me yasa ta zaɓi ta yi rayuwa cikin maraici, ƙunci da takaici, bayan na zo mata da soyayya mafifici mai aminci wanda babu takaici? Ai ya kamata ta yi min adalci.
Haka ne, ya Masduk, ni fa na fara karaya da al'amarin Fatima. Ka yi haƙuri, in baka shawara, ka nisanci zuciyarka da tata.
Kuma wato Alhaji, Fatima ta buƙaci ta rayu ita kaɗai ne. Kasancewar irin farin cikin da ya faru da ita a baya, tana ganin kamar ba za ta sake samun farin ciki makamancin wannan ba, dangane da abin da ta rasa a rayuwarta a yanzu.
Haka ne. To a gaskiya in dai haka ne, Masduk ina da jan aiki a gabansa. Me sanadiyan dishashewan farin cikinta da ya wuce a baya?
Wato akwai wani bawan Allah da Allah ya haɗa su tare. Ya taimake ta a rayuwarta matuƙar taimako. To Allah da ikonsa a yanzu dai ya rasu. So bayan rasuwarsa ga baki ɗaya sai zama tana ganin kamar babu wani abu da zai iya dawo mata a cikin rayuwarta na farin ciki, matuƙar ba shi ne ya dawo ba. Kaga kuma wanda ya mutu ai ba zai dawo ba. To da wannan nake ganin kamar Masduk zai sha wahala ko kuma sai ya dage sosai zai iya jawo ra'ayinta ta dawo kansa.
To a gaskiya zan umarci Masduk ya yi ƙoƙari ya yi iyayensa don ya ga ya dawo mata farin cikin da ta rasa shi a baya.
To Allah ya sa.
Amin.
Ni ma zan so haka insha Allah. Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Sanda da Abba.
Yawwa. Fatima.
Sanda da.
Ke? Fatima. Ya yau na ganki cikin wani yanayi da ban saba ganin ki ba. Alamu ya nuna kamar kina cikin farin ciki. Menene ya faranta miki rai?
Dama Abba so nake ka dawo maka albishir.
Albishir? A to wannan abin da nake jira ne. Bismillah, zauna dan ki bani albishir. Bismillah. Fatima, ina jinki.
Abba, dama so nake ka dawo in maka albishir da cewa yau zuciyata ta amince da auren Masduk. Kuma yanzu haka a shirye nake da in ziyarci iyayen shi.
Masduk? A lalle Fatima, Fatima kin sa ni cikin farin ciki. Allah alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai wannan ita ce rana da nake jira ki min wannan albishir. Gaskiya na ji daɗi. Ni ma kin sa ni cikin ni'ima da farin ciki a yau. Ko kin san wani abu? Da mahaifinsa da ni aminan juna ne, tare muka taso. Kuma yau a ce wannan al'amari ya kasance, na fi kowa farin ciki. Wannan abin sai dai in ce Allah ya miki albarka kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci. A'a, haka abin yake.
Wani asibiti ne? Wani asibiti ne? Okay. Ba damuwa.
Shekara da shekaru ai wallahi ba ki isa ki kai wata ke sati ɗaya ma baki ganni ba wani ki.
Allah ba mai ganin ido.
Allah da gaske. Allah sarki, yanzu kwanan nan fa zan fara ce miki anti Fati. Yaya Nawas kuma? Yaya Nawas.
Wannan shine labarin Fatima, kasancewarta ba ta da iyaye a yanzu a rayuwar nan. Kuma duk duniyar nan ni ne gatanta. Bisa wannan dalili na ga ya dace in kawo ta ta zauna a cikin gidanku tare da Hindu. Ba don koyi ba sai don kasancewar kuma na san iyayenta ne. Zan koma ƙauye saboda akwai ayyuka da na bari a asibiti. Idan na kammala su bayan kwana 2 zan dawo saboda magana take tsakanin Fatima da Masduk.
Haka ne.
Allah sarki Fatima. Yarinya ce da ya kamata a tausaya mata. In Allah ya yarda kuma za mu zauna da ita da amana, kuma ita kanta za ta ji daɗin zama da mu.
To na gode.
Dr. Ahmad.
Na'am.
Ni fa a wajena na ɗauki Fatima tamkar yadda na haifa a waje. Kuma mu mafi gatanta ne a duniya.
Haka ne.
Kuma na fuskanci Fatima yarinya ce mai hankali ga nutsuwa. Fatanmu Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya. Kuma Allah ya sa a yi biki lafiya kalau.
Amin, amin. Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Na gode.
Babu wani abu insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na'am.
Nawas. Ya kake abu Kwatankwacin mutumin da ya samu taɓin hankali. Ina ta neman ka a cikin gidana, babu saƙon da ban duba ba. Ashe kai kana nan kai kaɗai. Me yake faruwa?
A lokacin da na samu hatsari, na samu mummunan buguwa a kaina. A duk lokacin da na ga wasu abubuwan da suna so su tuna min abubuwan da na taɓa yi a baya, sai in ji na ruɗe, hankali na ya tashi. Na fi so in zo in gani ni kaɗai a tsaye.
Nawas, shin me ka gani a gidana da ya sa hankalinka ya tashi, zuciyarka ya harzuƙa, tunaninka ya gushe, har baƙin cikin da ke cikin zuciyarka ya bayyana?
Abokina, kana cikin farin ciki, kana cikin jin daɗin rayuwa, ba abin da yake damunka. Duniyarka ta maka haske, ni kuma ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali. Duniya ta min baƙin ƙirin, ba abin da yake min daɗi.
Ya kamata ka fahimci wani abu, abokina. Ba dukkan abin da ɗan adam yake muradi yake samu ba. Za ka samu yana da wani abu, bashi da wani abu, ko kuma yana neman wani abu bai samu ba. Haka rayuwa yake. A baya rayuwata ta shiga cikin duhu saboda rashin ka a kusa da ni. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya bayyana ka, na same ka, kuma ga matar aure na samu, Fatima. Idan ka kasance cikin haƙuri da juriya da addu'a, kai ma za ka samu dukkan farin cikin da kake buƙata a rayuwa.
Insha Allah, na gode.
Fatima kenan. Shi yasa kika tashi firgigi da sauri kika amsa waya? Sai kuma kika ji mahaifinki ne. Shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ɗauki wayarsa ya dinga dubawa ya gani waye ne ya kira sa. Ni zan koma bacci. Sai da safe.
Gaskiya na wasu abin da kai ba mu ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce tsawon wata 6 baka da lafiya amma ka rasa wanda zaka aiko ya zo ya gaya mana? Alhaji, Ya kamata ka san matakin da zaka ɗauka tsakanin Nawas da Masduk.
Hajiya, ai abin da ya dace mu haɗa su za mu yi su biyu mu musu aure rana ɗaya. Kin ga hakan zai sa mu san halin da suke ciki a koyaushe. Sai dai kai akwai jan aiki a gabanka, baka fito mana da wanda kake so ka aura ba.
Abba, ai tirsasa shi za a yi kawai ya kawo matar da yake so. In kuma yana da ita ya kawo mana ita cikin gidan nan, in kuma babu za mu bazama duniya neman masa. Dan yanzu matan ga su nan kaman ganyen bishiya.
Abin da za a yi kenan.
Ai abin da nake so ba ki fahimta. Assalamu alaikum.
Kuma bari in je in ɗauko agogo na a mota.
Ah. Nawas. Abokina, ina kake hanzarin zuwa haka bayan gashi mun zo za mu zauna mu tattauna? Ah, Fatima, wannan shine abokina da nake baki labari, ɗan uwana, jinina, rabin jikina. Wanda na gaya miki ya ɓata wata 6 da suka wuce, har aka zo aka ce ya mutu, ashe ba mutuwa yi ba. Shine dai wanda nuna miki hotunansa na kuma baki labarin shi. To ashe yana kwance a asibiti bai da lafiya, shi na taho da shi. Abokina, ga Fatima, ita ce uwar ‘ya'yana in Allah yadda.
Dama ya daɗe yana ban labarinka, amma gaskiya kana da kirki. Ka gode ma Allah ma da baka mutu ba.
Nawas. Nawas. Abba. Abba, ni fa ban gane wa Nawas ba. Tun da ya dawo gare ni, ban gane halin da yake ciki ba. Amma babu komai, zan iya ƙoƙari na in ga na dawo da shi yadda yake a da.
A wurare daban-daban kuma zai iya musu murya iri ɗaya.
In tambaye ka mana.
Ki tambaye ni duk abin da yake so ki tambaye ni.
A ce kana amintacciyar soyayya kai da wata mace, sai wani dalili ya zo ya raba ku na hatsari. Ka dawo ka samu wani yana ƙoƙarin sace zuciyarta, ya za ka ji? Ko kuma ka dawo ka tsinci gawarta, wani na soyayya da macece, ya za ka ji a cikin zuciyarka ana soyayya da mamaci?
Wannan wace irin tambaya ce? Ba yanda za a yi mamaci ya dawo ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ba maganar mutuwa nake ma ba, maganar rabuwa nake ma.
Rabuwar masoya, musamman wanda suka ƙulla amintacciyar soyayya, daidai yake da mutuwa.
Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, kuma sunanta gaskiya.
Tun ɗazu nake ta neman ki, ki ashe kina ciki.
Shin ke da waye a ciki kuma me kike yi?
Ni kaɗai ce a cikin gidan kuma ba abin da nake yi.
Kin yi shiru kina tunanin amsar da zaki bani kan ke da waye a ciki, ko tunani kike kan wace irin amsa zaki bani wanda za ta gamsar min da zuciya? Ko da yake ba sai kin ce komai ba, domin ina gudun jin abin da zai tayar min da hankali ko ya tada hankalinki nan gaba.
Kamar ya kenan? Kuma me kake nufi?
Haka ne. Ƙarshen kowane irin saduwa akwai rabuwa. Tana iya yiwuwa ta hanyar yanayi ko lokaci ko uwa uba mutuwa. Amma ni a irin nawa tsarin, rabuwa ta masoya masu amintacciyar soyayya ta hanyar da ba mutuwa ba daidai yake da mutuwa. Domin ba zan iya rayuwa a doron duniya da wata mace ko tunanin wata mace ba ke ba. Abin da nake so da ke shine ki ɗauki alkawari cewa za ki riƙe min amana bakin rai bakin fama.
Shine rufin asirinki.
Doctor, gaskiya ni fa baran auren Masduk. Abba, Abba, Abba gashi can a tsaye. Wannan ba shi bane?
Ba shi bane. Wannan ma ni ban taɓa ganin mai kama irin tashi ba.
Abba, ka kalle shi dai da kyau. Wannan ba shine Nawas ɗina ba?
Wannan ba Nawas bane. Ni ban taɓa ganin wannan ba. Ki haƙuri. Nawas, har yanzu da sauran lokaci, lokaci kuma bai ƙure ba. Zan so ka gaya musu gaskiya da bakinka cewar wane ne kai. Zai fi min sauƙi akan su ji daga bakina.
Dakta, kada ka manta, Mas'ud abokina ne. Ya mun abubuwa da yawa a rayuwa wanda ina neman hanyar da zan saka masa. Kuma da kada ka manta, sanadiyarsa nake zama a nan. Ba na so ya san me yake tsakanina da Fatima. Kuma kai ma doctor, dan Allah ina roƙonka da ka rufa min asirin nan. Kar ka bari su san cewa ko ni wane ne, dan Allah.
Shikenan Nawas, idan wannan shine buƙatarka, ni mai iya rufa maka asiri ne kuma zan cika maka alƙawarinka. Amma akwai matsala guda ɗaya wacce na fahimci baka santa ba.
Mece ce matsalar?
Matsalar ita ce abokinka amininka shi zai auri Fatima. Yaya kake gani idan suna ganin ka tsakankaninsu?
Zan nisance su. Zan tafi inda ba za su ƙara ganina ba har abada. Zan yi nesa da su a rayuwata. Zan tafi inda ba za su taɓa ganina ba har abada.
Nawaz! Nawaz.
Na?
Dan Allah ina roƙonka alfarma ɗaya.
Alfarman me kuma?
Dan Allah ka bani in ɗan taɓa fuskarka.
Ki taɓa fuskata? A gaskiya ba zai yi ba. Da Allah ki bar wannan wasan, da Allah ba na son irin wannan magana.
Haba Nawaz, dan me zaka ce ba zai yiwu ba? Bayan kai ka ce duk abin da nake so in tambaye ka zaka gaya min kuma zaka min shi ko meye ne? In dai har ka san ba kai ba ne Nawaz ɗin da nake tunani, ka bani in taɓa fuskarka.
A gaskiya ni bare ba, ni ba da za in bari kurin ni ki taɓa fuska na. To ai ni ban ga dalilin da zaki taɓa fuskata ba ai. Dama burin zuciyata kenan. Ya zamanto kina gani. Kuma yanzu gashi sun buɗe, Allah ya riga sa sun buɗe. Bayan da ban yin ɓoye miki kaina ba. Amma abin ya tira dole sai da kika gano ni.
Me yasa kai ƙoƙarin ɓoye min kanka? Me yasa baka bayyana min kanka ba? Ka nuna baka sanni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin ba mai tambaya amsa ya riga ya wuce. Saboda yanzu kake manta Fatima, auren ki sauran kwana 2.
Aure? Kana tunanin in cire ka a zuciyata kenan? Kar ka manta, kan ka tafi ka bani sarƙa da awarwaro wanda nake tunawa da kai. Allah sarki, sai gashi yanzu ka dawo, ka nuna baka sanni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin da na dawo, babban burina a duniya shine in zo na ido biyu da ke. Ina zuwa sai na tarar da ke da abokina Mastuk.
Da Allah, Fatima, mu yi haƙuri da juna. Mu haƙura da Allah. Mu sa a cikin zuciyarmu kamar ba mu taɓa ganin juna ba, mu san juna ba. Da Allah ki haƙuri.
Yanzu kai har kana tunanin amintacciyar soyayya ta da kai ta kai ka sadaukarwa da wani? Amma in ka min haka ba ka min adalci ba. Me yasa za ka shirya haka baka shawara da zuciyata ba? Nawaz, ta ya za a yi in daina son ka? Ta ya za a yi in cire tunaninka a zuciyata?
Haƙuri za mu yi, Fatima. Ba mu da wata hanya da za mu iya komawa kamar da.
Kai da wa kuka yi magana babu wani hanya da za mu dawo kamar da?
Kama hannuna. Kama hannuna mu tafi. Kama hannuna ki bi ni mu tafi. Mu tafi inda za mu je mu zauna mu yi rayuwa mu kaɗai. Mu tafi inda za mu je Masduk ba zai ƙara gaina ni da ke ba. Ki kama hannuna mu tafi. Ki kama hannuna. Kama! Abin da zuciyarki take raya miki, mata a zuciya haka take raya mu. Ki haƙuri ki zauna ki auri Masduk. Idan kika aure shi tamkar kin aure ni ne. Zai kyautata miki sosai. Mutumin kirki ne sosai. Da Allah. Kuma ina so kin wani alƙawari guda ɗaya. Ba na so ya san wani abu ya faru tsakanina da ke. Ba na so ya san komai da yake gudana tsakanina da ke.
In Allah ya yarda, na maka alƙawarin Masduk ba zai san ko me tsakanina da kai ba. Nawaz, ta ya za a yi in manta da kai, in cire ka a zuciyata?
Soyayya ta ni da ke amintacciyar soyayya ce, amma na tabbata Masduk zai iya sa ki manta da ita. Zai iya sa.
Nawas! Kai Masduk, me kake ni aikatawa?
Kisan kai. Na zo ne domin na kashe Nawas da hannuna.
Ka haukace ne? Ko kana taɓin hankali ne? Aminin naka da tun kuna yara kuka tashi, shi ne za ka kashe?
Ni mutum ne mai tsananin baƙin kishi. Ya zama dole na aika Nawas lahira da hannuna, saboda na fahimci yana nema ya sace min sabon farin cikin da ya ziyarci rayuwata.
Wannan wani irin maganan banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne?
Kuskure?
Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata. Ɗaya daga cikin babban kuskuren da na tafka a rayuwata shine ɗaukan amana da na yi na damƙa a hannun wannan. A tunanina mutum ne, ashe baƙin maciji ne mai ɗauke da mummunan dafi. Sai ga shi ya sare ni a inda ba zan iya tashi ba. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Abin da na ci shi nake tabbatarwa ya ci, abin da na saka shi nake tabbatarwa ya saka, inda na je sai na tabbatar ya je. Duk abin da na mallaka tare da shi muke rabawa. Duniya ta ɗauka ɗan uwana ne na jini saboda na ɗauke shi ɗan uwana na jini. Sai gashi abin da ba zan iya rabawa da kowa ba mallaki ne na mutum ɗaya wanda ba zan iya rabawa da kowa ba. Yana so ya samu kasan shi a ciki. To tun da haka ne shikenan, zan baka naka kasan, amma kasanka shine alburusan da suke cikin wannan bindigar, saboda ya zama gargaɗi ga 'yan baya.
Haba yaya, me yasa kake so ka aikata kuskure? Dan Allah ka ba shi dama ya yi magana saboda kowa a nan ya fahimce shi. Yaya Nawas, Yaya Nawas, dan Allah ka buɗe baki ka yi magana saboda kowa a nan gurin ya fahimce ka.
Wace gaskiya kike so ki ji daga gare shi bayan tunanin shi da zuciyar shi ta shaidanu ce? Ba na mantawa ran da na fara gabatar da shi a gare ta, ƙin magana yayi, ya sunkuyar da kai kamar munafiki. Sai gashi daga bisani ya same ta, ya yi mata wasu maganganu da suka kawar da tunaninta a kaina. Idan kuma ba ku yarda da magana na ba, bari na nuna muku shaida kwakwara. Ku duba ku gani, wannan hoton Nawas ne. Fatima ita Fatima, na fahimci abin da kike so na fahimta tun da jimawa. Na aikata haka ne ba don komai ba, saboda ku fito ku nuna wa duniya abin da kuke ɓoyewa. Sadaukar maka da soyayyar Fatima, ba kai ka sadaukar min da ita ba, saboda ku kasance cikin farin ciki. Abin da ba ku sani ba shine a yanzu haka na riga na sa an canza sunan da yake kan kati kuma an raba wa duniya. Kasance cikin farin ciki. Ba ku yi haƙuri.